Assalamu alaikum, barka da warhaka. Welcome to Kibla FM, sunana Ibrahim Audi. Another episode na shirin Me ke faruwa a duniya. Yau mun kawo ziyara ma Hauwa'u Abubakar, wanda dai za ku ji bayani daga bakinta, wato irin sana'a da take da kuma irin ƙalubale da ta fuskanta a rayuwa. Kafin mu shiga, za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu a website namu na Kibla FM a www.kiblafm.com. To, za mu je mu yi ma Hauwa'u wato sallama. Malama Hauwa'u, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, daga fari muna so mu ji cikakken sunanki.
Sunana Hauwa'u Abubakar daga jihar Bauchi, daga ƙaramin hukumar Bogoro Local Government.
Ok, to masha Allah, wato Hauwa'u kina Bauchi, ƙaramar hukumar Bogoro. To Hauwa'u, muna so mu ji a taƙaice wato wani irin sana'a kike yi yanzu haka inda na same ki a Bauchi.
Eh to, sana'ar da nake yi shine na biya wa maza buƙatunsu, ma'ana karuwanci.
Ok, karuwanci. To Hauwa'u, menene ya yi sanadiyan shiganki cikin wannan harka na karuwanci ɗin?
To, abubuwa da yawa. Kamar na ɗaya zan ce rashin kula da kuma yanda iyayenmu suke barinmu muke mu'amala da maza tun muna yara.
Ok, to mu'amala da maza. To yanzu Hauwa'u, kaman kin fara mu'amala da maza kaman kina shekara nawa?
To, an yi min abun nan dai tun ina kamar shekara 11.
Ok, shekara 11. To yanzu kuma Hauwa'u, kaman kin kai shekara nawa?
Yanzu shekaruna 22.
To wato kusan shekara 10, kusan 10 zuwa 11 kenan da ya wuce da wannan faruwar al'amari ɗin. Tun kuma bayan wannan al'amari ɗin shine kika shiga cikin wannan al'amari ɗin kenan, Hauwa'u.
Ka san mutane sai su fara ƙyamanka, su nuna kana da ƙazantacciyar wannan. To daga nan kuma ga rashin iyaye, uwa kusa da kai, ga wannan, sai ka shiga harka. Dai yanzu dai na kai shekara 10 ina yi.
Ok, to Hauwa'u, kin san wannan harka ɗin kin ko da yake yanzu za mu ce ke ba wai sabuwa ba ne a ciki tunda kin kusa shekara 10. Yaya za mu ce game da abubuwan kariya, wato na abubuwan da kike bi wajen amfani da su wajen kare kanki daga wato cututtuka, domin wannan al'amari ɗin irin sana'an kunnan na karuwanci ba a raba shi da samun cututtuka. Ya kike yi na kare kanki daga mutanen da suke zuwa, ta yaya?
To ai shi ka san wannan abun da ka fara ka signing cewa to ko ka yi rai ne ko ka mutu, ko ka ɗauki ciwo ko ka samu wani. Yanzu a haka da nake gaya maka, wasu za su ce ba za su taɓa ka ba sai ka sa wani abu. Kuma dole ne in kana nema, tun da dai ka shiga duniya kana neman yadda za ka yi da kanka. Musamman masu kuɗin nan, su ba su duba cewa irin yaya ne za su yi da kai. To sun riga da sun ɗauki ciwo a wani guri, kuma suna son su raba wa mutane. Kaman mutane ba su damu da condom ba, sun ce ƙazanta ne, musamman ma arewacin Najeriya, musamman ma Bauchi State. Wasu daga cikinsu ba su son using condom. To shi ya sa yanzu kwanaki na yi curing syphilis, ba wai ya tafi ba, amma dole in dawo harka. Kuma ba wani ba ne, wani ne ya samu, ni ma dole in samu wasu. Dole wasu su ma su ji jiki yanda ni ma nake ji.
Ok, to yanzu yanda wato wani ya sa miki, ke ma dai yanzu kina insisting cewa duk wanda ya zo da ki sa masa. To Malama Hauwa'u, ba ki a shawari ba za ki yi haƙuri ba game da wannan abun da ya faru, ke ki kiyaye mutane na gaba?
Haƙuri kuma? Wannan aikin Allah ne? Ai kamar yadda ni ma an lalata min rayuwa, dole wasu su ma rayuwarsu ya lalace, kuma ba jan mutum kake yi ba. Lalatacce ne ka daɗa lalata shi. Kaga ka taimake shi ne ai. Ba wai ni na ɗauko shi na lalata shi ba.
To yanzu Hauwa'u, kama a misali a rana idan kika kwanta da namiji ɗaya, kika wato mu'amalan kwastoman ki kenan wanda ya saba zuwa. A rana ya kuke na maganan kuɗi? Shin kuna yi ne awa awa ko kuma kwana? Kuma nawa ake baki a misali a rana, kuma kikan samu nawa?
Eh to, it depends. Akwai wanda suke yin awa awa bisa ga yanayin namijin ne. Amma dai akan yi daga 3,000 sama.
Kaman kwastoman ki ɗaya in ya zo kikan samu 3,000 kenan a jikinsa. To akwai kuma wanda suke cewa sukan kwana, sukan tafi kaman wai kwanan gida complete rana. Shi kuma rana kaman nawa ake biya ke?
Eh to, akwai wanda kaga kaman akwai wanda su yunwa suke bi. Amma kaman ni in dai zan je 30,000, dubu wani ma zai baka fin haka. Musamman 'yan siyasan nan.
To Malama Hauwa'u, muna godiya da wannan haɗin kai da kike ba mu na amsa mana tambayoyi. To tambayan mu dai na gaba a cikin wannan harka da kike yi shine yanzu wannan al'amari da kike yi, shin familinki, iyalanki sun san inda kike zaune?
Iyalan da su kore ka a gida, wataƙila sun ji murya na sa gane ni.
To amma kuma ke ba kya ɗan leƙa su ko kuma ki musu wani alheri na taimako haka wa mutanen gida haka?
A alheri kan ina yi ai. Ni ina son ci gaba ai dole sai na taimaki iyayena. Ina yi.
Ok, amma yanzu in kika je gidan sukan, in kika zo gida haka sukan nuna jin daɗinsu da sun ganki ko kuma a'a, ba sa ma so su ganki kin taho gida ɗin haka?
Gaskiya rabon da in je kusan shekara 6 kenan. Sai dai in yi musu aiki don ni ma ba wai ina zama ba. Nakan tafi gari gari bisa ga yanda in na bi abokin tarayya na. Wani lokaci har wani ƙasa ma in ya kama.
Ok, to Malama Hauwa'u, daga ƙarshe wani shawari za ki ba ma wato masu irin wannan sana'a naku na game da kin ga dai ke kin ce kin kamu da wani ciwo kuma kin ɗan yi wato jinya amma dai bai gama warkewa ba. Wani shawari za ki ba wa wato masu irin wannan mu'amala naki?
To, 'yan mata dai da samari ku kiyaye don kuwa yanzu masu HIV ma sun fi kowa lafiya. Za ka ga mutum yana tafiya ɓulɓul amma ciwo ne saboda shi maganin HIV gyara jiki yake yi ba a ganewa. Duk mutumin da izo ya ce wai zai using naki da wani ba protection, kar ki yarda. Sannan iyaye kuma ku dinga kula da 'ya'yanku. In abu ya same su kada ku ce wai za ku kore su a gida. Ku lura da su don kar su faɗa irin rayuwan da mun faɗa.
Ok, to muna godiya Malama Hauwa'u. Muna godiya sosai da lokacin da kika bayar na hira da mu a Ƙibla FM. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, da fatan wani lokaci idan muka nemi mu zo mu sake tattaunawa da ke za ki ba mu dama. Muna godiya dai, za ku ci gaba da shirya sauraron shirye-shiryenmu a website namu da YouTube channel namu na Ƙibla FM. Website namu shine www.qiblafm.com. Until next episode na shirin Me Ke Faruwa a Duniya, sunana Ibrahim Audi. Salam.